Ta daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Hajiya Yasmin.
Abdul kenan.
Wato ina baki labari. Kin ga da na shiga street din, kawai na ga da yara da manya kowa na ta ihu, "Abdu, Abdu, Abdu." To ki san irin abin celebrity life na.
Sun ga superstar kenan.
So sai mutane ce mun, "Ina Yasmin, ina Yasmin?" As in kin ga, oh my God, gaskiya my dear, it's not easy fa a ce kai celeb ne. It's not easy to be a celeb.
Actually, it's not easy. Na gane.
Wallahi.
Dama ni dai na da abin da nake son gaya maka dama. Ka ga batun project nan, na ga yanzu yariyar nan ake son a ba leading role. Wai shin alan ba kai ma da shi oga magana ba ne?
Wato kin ga wannan maganar lead role din da kike faɗi. Kin gane? Ba ban yi oga magana ba ne, amma kin san Kabir mutum ne mai taurin kai. Kin fahimta? Idan fa Kabir ya ce A, to fa A ne. In ya ce B, to B ne. Kin gane? Na yi mai magana so, amma duk yadda na yi mai da barazanar da na yi mai, gaskiya ya nuna min kamar cewa Rihanna fa za a ba wannan role ɗin.
Yanzu kana gaya min cewa baka iya kai komi a kai.
Actually maganar wai babu abin da zan iya yi a kai bata taso ba. Kin gane? Saboda idan kika duba ki ga komai fa lokaci ne, kuma komai yana da time. Idan kika yi haƙuri, to ke ma akwai project da yawa da za su zo wanda yake kuma ke kamar da ake ji ke ce dama kike ɗaukan duk wani lead role ko. So kin ga yanzu tunda abin ya zama haka yanzu, so kike haƙuri, lokacin ta ne yanzu. Kuma komai na da time ɗin shi. So idan kika yi haƙuri, sai ki ga wani project ɗin da iya fitowa wanda yake ke za a ba lead role. Kin ga ai dama ke kika saba hawa mana lead role.
To in dai kai baka sa abin da za ka yi ba, ni kan na sa abin da zan yi.
Salamu alaikum. Yawwa oga, wallahi wannan haɗin yayi daidai. Ai yallaɓai, wannan haɗin yayi. Billahi lazi wannan haɗin kawai magana aure kawai. Ai yanzu billahi lazi babu abun da ya rage kawai sai aure. Kawai abun da ya dace yanzu zan je in yi. Zan je in gaya ma Alhaji a yi komai kawai a gama komai. A'a. Ya Lat, wannan haɗin yayi da kai da wannan budurwar, yanzu kawai magana aure ne.
Dan Juma, dan Allah ka wuce.
Ai bari ka je, ni yanzu nan ma zuwa zan yi gaya ma Alhaji.
Dan Juma, na ce ka bar nan wajen. Dan Juma, ka wuce mana, ka san me muke faɗi ne? Kawai da ganin mu za ka zo kana mana magana wani aure.
Kaga shi yasa nake ta ce maka ka saya mun waya irin naka, da yanzu sai in ɗauke ka hoto, amma ba damuwa, idanuna sun ganin mun, bari in je in gaya Alhaji. A huta lafiya.
Wani irin wulakanci ne wannan? Ka san me muke faɗi ne? Kawai ka zo kana gaya mana wani magana aure.
Da Allah ka ga fita batun shi, mu ci gaba da magana. Ni dama abin da nake son gaya maka, wallahi ni ba zan hakura ba. In kai baka sa abin da za ka yi, ni kan na san abin da zan yi. Saboda I work very hard for this project. Ba wai kawai zai zo aka kawai sai a ce wai wata zaba ba, kaga aka bai kamata ba. So ni in baka sa abin da za ka yi ba, ni kan na da plan in dai za ka bi.
So what is your plan?
My plan is we should just start our own company. Ko ya ka gani?
So if I can understand you much better, kina nufin cewa your plan is we should leave this company and set up our own company?
Yeah.
Kin gane ko Yasmin? Komai yana da time. Gaskiya a yanzu ba zan iya barin Hikima Media Concept ba. Kin gane? Kuma ba wai bana so in zama CEO ɗin kaina ba ne. To amma me, komai ana yin shi ne tare da lokaci. So idan lokacin yin hakan ya zo, zan bari. Amma for now, ki yi haƙuri.
A'a, ni kam ba zan yi hakura ba saboda time waits for no one. Kai ma ka sani.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Ya mama?
Ina lafiya.
Da kowa gidan ƙalau-ƙalau ko? To, masha Allah. Aham, yau Nabila, dama na zo ne in tambayi ki ya mi mama ta gaya miki kan abin da nace ki tambaye ta.
Na tambaye ta kuma ta ce mini wai auren zumunci aka yi musu.
To, auren zumunci?
Haka ta ce.
To, gaskiya in ce ta yi ƙoƙari auren zumunci, amma ko da yake ba za a haɗa nasu lokaci da namu ba. Kin gane? Eh, gaskiya ne mana. Kin san ba kowa za a yi ma auren zumunci ba a ce kuma har ya zauna ya haƙuri kuma yana ganin irin wulaƙancin da ke faruwa da shi ya zauna, balle har mamanki duk wulaƙancin da ke mijinta yake mata, ko in ce babanku, ko in ce babanki ma, sorry, irin wulaƙancin da yake yi kuma amma duk da haka ta zauna da shi.
Wallahi.
Gaskiya ta yi ƙoƙari, masha Allah. Da za a ce duk mutane, duk mata za su ringa haƙuri haka a gidan majajensu, to ina ganin da aure ya yi albarka, da ba za a ringa samun rabuwar aure ba.
Eh? Kap, ni gaskiya ba zan iya wannan zaman ba. Ba zan iya ba.
Kin manta cewa aljannar ya mace na ƙarƙashin ƙafar mijinta?
Ban manta da wannan ba, haka Umma ke faɗi kullum. Amma gashi nan kullum ba ta da wani abu a rayuwanta sai bakin ciki. Allah ya kiyaye.
Kin gane? Ina son ki san abu ɗaya, Allah bai mutane da hali ɗaya ba. Za ki ga halin wancan daban, na wannan daban, na wancan daban, na wannan daban. Za ki ga halin wannan Allah ya ba shi hali na gari mai sanyin hali da sauransu. Shi kuma wani kawai haka Allah ya yi shi. Kin gane? Shi kuma wani buri ne zai sama kan shi kawai ya sama rayuwar shi cewa shi gashi in ba haka ba abin da zai yi, kin gane? Ko wani buri ne yake azama kan shi, wani kuma Allah haka Allah ya halicce shi, kin gane? Amma da addu'a da komi, ni na san idan kuka ci gaba da yi ma babanku addu'a, to insha Allah na san wata rana zai canza.
Kullum muna yi. Ni dai na riga na yarda da kaddara cewa duka alin maza kenan. Alin su kenan, ba su da wani aiki sai gallaza mu mata.
Come on, ban san ki yadda da haka, kin gane? Kamar yadda na gaya miki, maza kowa da halin shi daban-daban ne, kin gane? Shi yasa a kullum nake ta cewa nake baki ƙarfi gwiwa cewa ki yadda da nake, amince da ni. Za ki san cewa Allah bai maza ba, kin gane? Bai maza da hali ɗaya ba. Ibn bil adam, duk mutane Allah bai yi su da hali ɗaya ba, kowa halin shi daban. A ku mata ma haka ne. Yanzu in gaya miki, akwai matar da idan kika gane ta a gidan mijinta da take jujjuya mijinta, sai ki mamaki da take wahalar da shi. Kin gane? Ina son ki bani wannan opportunity, like in ki san cewa in nuna miki cewa maza halinmu daban-daban ne, and then I promise you, ke da kanki duk sai ke manta da wannan abubuwa. Kuma ni ce zan yi ƙoƙari na, zan ɗau mataki in ga cewa daɗin kuma ya canza hali. Kin gane?
Na ji, amma ni dai kam hankali na bai kwanta da wanga magana ba.
Kar ki damu. Kin ji ko? Kar ki damu. Ki ci gaba da ƙoƙari a haka. Insha Allah. Dama ina son in ji cewa ta ya daɗin ki suka haɗu da mamanki, saboda in ci gaba da bincike na akan duk yanda za a yi in kawo ƙarshen wannan matsala. Kin ji ko? To insha Allah komai zai zo ƙarshe. Kar ki damu, ke ji? Insha Allah ina ka iya ƙoƙari na. Duk wata matsala da kika gani, ki ƙoƙari kina sanar da ni.
Allah ya sa.
Kullum dai idan nace in fita da ke yawo sai ki ce ba ki zuwa.
A'a.
Ba za ki je ba?
Ban zuwa. Ban son wahalan babana. In ya dawo bai iske ni ba, wani matsala kuma kenan.
To shikenan, na ji. Kin ji ko? Na ji, ba matsala. Idan na ji zan so miki wani abu idan na zo gidanku.
Ok, ba damuwa.
Yawwa. Ki gaida gidan.
Za su ji.
Sai an jima. Yawwa.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Dama na sa nan zan same ki. Tun da ba wurin hutawa ko shakatawa da yake ga Masu mahimmanci ko kuma ce masu matsayi a cikin kamfani. Amma na ga yanzu ke ma ki fara shiga layi, ko kuma ce wasu na wurin ki, ko ba haka ba? Na gargaɗe ki, amma duk da haka ne kin ce ke ba za ki ji. Na ga komai yanzu aka sa ki yi kike yi a cikin kamfanin ga bayan na ce miki ki ja baya. Duk da haka nan, amma na ga abin naki karuwa yake yi. Duk abin da aka ce ki yi shi kike yi a cikin kamfanin ga bayan gargaɗin da na yi. Na gaya miki, in kina son ki je gaba a cikin kamfanin ga, sai dai ki bi umarni na, ki yi abin da na ce, saboda ni ce na gaba da ke. Kin iske na cikin kamfanin gani, ni ce shugabanki. In kina son ki je gaba, sai dai ki bi umarni na, ki yi yanda na ce. In ba haka ba, za ki koma gidan jiya, ko kuma in ce worse than that. So yanzu na baki last warning, ki step down. Ni ce shugaba kuma ba zan bari ki zo daga wani wuri kawai ki zo ki rushe min dream na ba, because it's not possible. I work hard for this. So duk abin da na ce ki yi shi za ki yi. So in kina son ki ci gaba, sai dai ki step down, ki yi abin da na ce, ki biyo bayana. In ba haka ba, sai dai ki koma ba.
Yasmin, ai kuma kin san cewa kafin ki shigo wannan kamfanin kin sami wa'insu. Kuma na tabbatar da cewa eh, ba su aka sun miki ba. Amma tun da ni na shigo, za ki zo ki ce min cewa wai umarnin ki zan bi, ai ke ma kin san ba mai yiwuwa ba ne. Da haka ne wurin kamfani na zo, kuma kamfani zai bani umarni na bi.
Abin da kamfani ya bani shi zan yi. Umarnin su zan bi, ba umarnin ki ba. In sun ce na yi, zan yi, in kuma sun ce na bari, bari zan yi.
Da haka nan ba za ki zo ki ce min cewa wai na bi umarnin ki ba. A kikan kai wannan matsayin, ai kin zo kin sami wa'yansu ne, kuma na tabbatar da cewa ba aka sun miki ba.
You too, you know that's not possible.
Wow, na ga yanzu kin samu masu bin ki, kin samu wanda suke rudan ki. So za ki kalli ido na ki gaya min cewa abin da suka ce ki yi za ki. Wallahi bari in gaya miki, baki isa ba. Sai dai ki bi umarnin nan, ba ka ba cikin kamfanin gaba inda za ki. Don kamfanin ba abin da za su yi miki. In dai ina cikin kamfanin ga, wallahi ba inda za ki je. Ba inda za ki je, sai dai ki koma baya. Don na gaya miki, na gargade ki, this is the last warning. Sai dai ki step down ko kuma ki koma inda kika fito, ko worse than that. And before you realize, my dear, it will be too late. Wallahi, I'm just trying to warn you now. This is the last warning. Ba za ki sake gani na ba, ba zan sake gargaɗin ki ba. In kin ga dama ki ji, in kin ga dama kuma ki yi abin da kike so. Amma duk abin da ya biyo baya, ke ka jawo.
Ba haka ba ne ba. Umarni zan biya kuma umarni za ki bi? Eh. Umarni ne za ki bi. Ba za ki ce min na bi umarnin ki ba. To shi kenan. Tun da kin ce ba za ki ji ba, duk abin da idon ke gani sai kika jawo. Sai dai ki ja baya, in ba haka ba sai kin yi nadama a rayuwarki. And before that, it will be too late. Kin ji?
Lokaci da zamani suna tafiya, babu wanda ya sani. Ɗaukaka tana da lokaci, girman kai kar ya ruɗe ki. Mahaƙurci mawadaci ne, ki haƙuri, wataran sai labari. Wayo ni, wayo ni kaina, rashin sani ya fi dare duhu, rashin sani ya fi dare duhu, wayo ni kaina.
Rihanna! Rihanna! Rihanna!
Na wuni.
Lafiya lau. Me yasa baki haka? Kika zo nan cikin rana kika zauna.
Ba komai.
A ƙarya kike, Rihanna. Me ya faru da ke haka kika zauna nan kina ta wani tunani a nan? Har kira uku ne maki, Rihanna. Eh? A ki gaya min gaskiya, menene ke faruwa?
Wallahi baba, abubuwan ne in ya faru yau ya faru gobe, wallahi ni na magance Allah.
To Rihanna, ba haƙuri ake ba. Shi harkar duniya dama in dai kana neman ci gaba, ai sai ka haɗu da mahasada. Dole kuma sai ka haƙuri ko sannan za ka samu ci gaba. Haƙuri za ki yi, Rihanna, kin ji ko? Ke dai abu ɗaya da nake so da ke, ki zauna lafiya da kowa, kuma ki dinga addu'a a kowane lokaci, kin ji? Allah zai karɓi addu'arki.
Kin ji ko? Eh, komai na duniya dan haƙuri ne. Taki ki shiga daga ciki.
Daraja, daraja, daraja.
Kamar maganan da nake gaya maka, na ga Abdul yana jujjuya ne. Maganan da nake mai yaki saurara ne, gobe ce haka, yau ce haka, jujjuya ni kawai yake yi. Amma ni na da matakin da zan ɗauka kan shi. Dole na san sai yayi nawa, ko ya so ko ya ki, sai yayi nawa. Na ga wani jujjuya ni, jujjuya ne yake yi. In na ce haka ya ce haka, in na ce haka haka yake jujjuya ni, yau gobe, yau gobe. Na ga bai son bani haɗin kai. Wallahi dole sai yayi nawa. Bayan na gama ɗaukan matakin da zan ɗauki a kan shi, sai ya dawo hannu.
Amma fa bai kamata ta miki haka ba. Duk da cewa yanda kuke haɗe, ki duba fa yana da ƙarfi wajen Kabiru da yake easily da ma Kabiru magana, Kabiru ya yi mai abin da yake so. To me yasa kuma bai ma Kabiru magana balle ya ce ya miki abin da yake so?
To ni ma abin da ya bani mamaki kenan. Na san duk abin da ya ce shi Kabiru ya yi, shi zai yi. Amma na ga wani jujjuya ne yake yi, which means ko shi ma bai da niyan ma ɗaukan mataki a kai. Kuma dole sai ya yi. Wallahi sai ya yi.
Babu nan ce miki irin ce ki haƙuri, ki bi dai abin a sannu yanda yake da samu a yi shi easily. Kin ji?
Ba matsala, amma ni na san sai ya shigo hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Ina wuni?
Dalla ina son mai magana da kai.
Okay. In jin ba matsala.
A ba matsala, kawai magana nake son yi.
Okay. Bari in ga wannan.
A'a, duk maganan da za ta yi ta yi sha nan. Amma wai ka tashi ka bar ni zaune bai yiwuwa.
To ke magana da ake gaya ma a nan wajen?
A sirri ne.
Sirri ne magana? Da ke haƙurin je ko da
Na ce bai yiwuwa. In kuma ita za ka bi, ka bi ta, ka bar ni. Amma wannan nan wallahi tallahi bai yiwuwa ka tashi ka bar ni nan.
Da ke faɗi magana naki?
A'a, sirri ne na gaya maka.
To dai kin ji abin da ta ce.
Ba ruwana da wani sirri ko ba sirri ba. Duk abin da take son ta faɗi, ta fade shi a nan. In kuma ba ta da abin faɗi, ta wuce. Amma bai yiwuwa ka bar ni zaune ka bi ta. Ita waye? Ah, no, no, it's not possible.
To kin ji abin da ta ce.
In kina da abin ce ki ce, kuma ba ki da abin ce, da Allah ban nan.
Lallai na ma ga kin isa a wannan kamfani. Na gaya miki to daidai muke da ke a wannan kamfani in zaki ci.
Eh, daidai kike da wa?
Eh.
Yanzu kin isa in faɗi ki faɗi. Ni kike kalle cikin kwayan idanu kina gaya min ke daidai kike da ni? Da wa kike?
Da ke nike.
Wallahi tallahi baki isa ba. How dare you, na magana kina magana. Ke wace ce?
Ni mutum ce mana.
Wallahi bari in gaya miki, kar ki sake yi magana ki yi magana. Kada ki sake.
To sai me?
How dare you?
A'a.
Ina magana kina magana.
Dakata, dakata. Dakata.
What nonsense? Na mare ki, me zaki yi? Na mare ki kuma zan kara marin ki kai magana.
Try that again.
Wallahi zan yi.
You won't.
I would.
A'a.
Who do you think you are? Yaushe ka zo cikin kamfanin ga?
Mun ka fara.
Oh, to a zuba za ki san wace ce yanzu a cikin kamfanin ga.
Ba nan kamfanin ba. Ya ki
Oh, please, please, please.
Wai ni an fara.
Kaga yadda take gaya min magana.
Hakuri.
Ke wace ce?
You won't try that again.
I will try it next time when you try that shit with me, idiot girl. What nonsense.
Kin ga abin da ke gaya miki, jiren da yarin da zo za mu
Ai kai ka jawo, kai ka jawo da Allah. Kai ka jawo mana raini mana, in ba ka za ta ce wai za ta yi maganar sirri da kai. Ai kun zama sai guda da za ta zo ta ja ka ta ce kuna da maganar sirri. Ba ruwana ma da abin da kuke son ku faɗi, ba ruwana. In ba ka ba yara kanana za su shigo ku fara bin su. In ba wai neman ta kake yi ba, me yasa za ta zo ta ce wai tana da maganar sirri? Eh, in neman ta kake yi ka faɗi.
Ya mai manta.
Ni ma na fara ji, da Allah ba ni wuri.
A'a. Ka ji. Gaskiya ne. Kabir, haka muka yi da kai? Eh? Alkawarin da ka ɗauka mun kenan? To wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu na riga na shirya 'yata aurar da ita zan yi. Wannan harkar wasan kwaikwayon nan ta daina shi daga yau.
Saboda haka nan ba zan taɓa yadda ba, ba zan taɓa amince maka ba. Baka ɗauka ma alkawarin da kai min ba. Ha kawai na kama kallon ta kenan, tunda ba ƙaramin yarinya ba ce, to ba zai yiwu ba. Wannan ya riga ya ishe ni, kuma na gaji da wannan ƙaryar yau gobe jibi da gobe, na gaji. Ya ta aurar da ita zan yi. Ka ji na gaya maka, ka ji zancen.
Baba, na so a ɗan yi haƙuri. Shi aure, idan duk garin nan gaba ɗaya za su taru akan sai na aure yana ko sai ana ta aure ne, to ina ganin ni Allah bai nufa ba, bayan da za mu yi. Amma idan Allah ya nufi cewa matata ce, to insha Allah za ta zama matata. Yana ta zo kamfanin mu, mun samu ci gaba, har ambassador ta samu, mun ƙaru sosai, kuma aikin tana tafiya daidai. Ai haƙuri, ba zan so a ce an dakatar da aikin ta a yanzu ba. A yanzu take lokacin da ya kamata a ce mata fara, ba yanzu ya kamata ta tsaya ba. Baba, a duba a gani.
Ka san a can da haka kai mun wannan karatun ƙaryar, na yadda da kai, na baka yadda da amana. To yanzu kuma ka zo ka ci amana ta, to wani alaye za ka yi mun yadda da shi? Saboda haka nan ba wani surutun da za ka yi mun. Riyana dai aure da ita zan yi, ko ka aure ta ko in aure da ita, na gaya maka ne.
Baba, na so a yi haƙuri. Ina son ku ɗan bani lokaci, ku ɗan yi haƙuri. Kamar yadda na ɗan muku alƙawari a baya, insha Allah komi zai zo ƙarshe.
A yaushe? A yaushe ne komi zai zo ƙarshe? A yaushe ne komi zai zo ƙarshe? In bar ƴattawa ta bi ta lalace a can ɗin? Me ci gaban da ta yi? Na yi maka maganan nan sai ka ce min wai insha Allah. Ai an fi ka sanin insha Allah, baka fi mu sanin Allah ba. Amma ka tsaya kan magana ɗaya abu ya gagara. To ni na gaji da wannan. Ba zai yi ta a ce ta ƙare a gidan drama ba, ba ta da miji. In ka san ba za ka aure ta ba, to ni ina da wanda zan bata. Nawa da kai kenan. Saboda ga hanya nan ka kama ka fita ka wani wuri.
Baba, a ɗai haƙuri, a bari mu bar ma.
Ba zai yiwu ba, na gaya maka. Yadda na gaya maka ɗin nan haka nake a zaune kan magana ta. Ba zan taɓa canza shawara akan magana ta ba. Ga hanya nan. Sai an jima.
Na barka lafiya.
Yawwa. Maganan banza, maganan wofi. Kullum a dinga abu ɗaya. Kuma kai ba haka muka yi da kai ba. Eh? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi, ita ma za ta zo ta samu a nan.
Hikima Media. Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Let's go.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Secretary. Ke ce? Oh, ya aikin?
Alhamdulillah.
So, masha Allah. Ya aka yi ne?
To, Abdul ne ya bani wannan.
Abdul ya ce ki bani takarda ko?
Eh.
Shi Abdul din yana ina?
Ban san inda yake.
Oh. Ya baki ne kai ki kawo?
Eh.
Okay. To bari mu gani. Shi Abdul ya baki wannan takardar da kanshi? Kuma ya ce ki kawo? To Abdul din yana ina?
Ni ban san inda yake.
Ba ki san inda yake ba? To ai wannan takardar kamar takardar barin aiki ko? To me yasa Abdul zai bar aiki? Secretary, je kawai, je bakin aikin.
Yes, I want to leave this company.
Abdul, za ka bar wannan ma'aikatar, za ka bar wannan kamfani? Ba mu sani ba ko za ka iya gaya min dalili.
Idan na ce in tsaya ina faɗa maka dalili na na barin wannan ma'aikatar, kamar ma irin na ma ɓata kai da lokaci ne. So na riga na make up mind ɗina, zan bar wannan kamfanin.
Wa Abdul, ina son ka sani, a wannan kamfanin ka yi signing agreement, shine contract deal, wanda bayan da za a yi ka bar kamfanin nan sai agreement ɗinka ya ƙare. Ko ka san wannan?
Na san da cewa na yi sign ɗin contract, kuma na san da agreement ɗin.
To amma na yi rubuto wannan letter ne don in sanar da kai cewa daga agreement ina ya zo ƙarshe. Zan yi.
Abdul kenan. Kamfanin na ya ma wani laifi ne?
No, ba dole sai kamfani ya mun wani laifi ba. Ra'ayina ne kawai yasa na ce maka ina so zan bari.
Wa akwai abin da nake son ka sani.
Ina jin ka.
Duk artist ɗin da ke kamfanin nan, ka sani kawai kowa percent ɗin shi yake karɓa. In ka manta in tunatar da kai. Kai ne kawai a wannan kamfani, kamfani ke ba shi. Ka san da wannan ko ba ka san da wannan ba?
Na san da cewa kamfani suna bani share, amma kuma kar ka manta, kafin kamfanin ya fara bani share sai da na nuna jajircewa ta, saboda na kai kamfanin level ɗin da kai ma da kake da kamfanin baka yi tunani ba. So shi yasa ka fara bani share.
Za ka sa in faɗa abin da ban so faɗa ba. Saboda Hikma Media Concept make you the Abdul that you are today. A lokacin da aka ɗauko ka, ba wanda ya san ka, balle haka zama wani celebrity. So ina tunanin in ba wannan kamfanin, so kana ina?
Na riga na yi make up mind ɗina, kamar yadda na faɗa ma da farko, cewa zan bar wannan kamfanin. So idan lokacin agreement ɗina ya yi, ya terminate, zan wuce. Na barka lafiya.
Saurara ka ji, tsaya ka ji. Think wise, ka yi amfani da hankalinka, ka yi tunani. A matsayinka na a kamfanin nan, opportunity ne gare ka babba wanda akwai thousands of people there da suke neman irin wannan opportunity ɗin ba su samu ba. Amma kamar na kai ka samu, wani abu yana son ya ruɗa ka, ka bi shi, ka bar wannan opportunity ɗin. Za ka iya tafiya, amma ka yi tunani.
Ba tunanin da zan yi. Na riga na yi mind ɗina.
You still have chance.
I've done what you want. So what next?
That's good. Well done. To, shikenan, ka yi abin da nake so. Yanzu ba komai, amma da wani abu zan kira ka.
Zan iya wucewa?
Za ka iya wucewa. Ya na ga ka bata rai ne? Well, ko ka bata rai ko baka bata rai ba, wannan ba damuwa na ba ne. Ka sani kana ƙarƙashin umarni na. Kuma duk abin da na ce ka yi, dole ka yi.
Ba ruwanki da ɓata raina. Abin da ya haɗa ni da ke kenan yanzu.
Gaskiya ka ce, ba ruwana da bacin ranka, amma ka sani, you must do what I say. It is a must. You have to do what I say. So you can leave if you want to.
I'm under your control.
Sure.
Yasmin.
Abdul.
Abdul ne fa.
Yasmin ce. Ba ku san komai ba. Ni, Yasmin, da ni kuke ja. I will make sure I destroy this company.
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce. Daraja ta ita ce ƙimata.